أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu yau 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, kuma yau 4 ga watan 4 miladiya 2023, a wannan majalisi namu na darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan, kuma a wannan masallaci Jami'u Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyana radiyallahu anhu, da izinin Allah. Yau za mu tashi aya ta 20 insha Allahu ta'ala a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce kadul barqu yakhtafu absarahum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani a game da misali na biyu da yake bugawa na munafukai, cewa misalin su na biyu kaman ruwan sama ne, mamako da ya sauka a sama daga sama. A cikinsu akwai duhu, a cikinsu akwai tsawa, a cikinsu akwai walƙiya. To munafukai an buga misalin Alƙur'ani da ruwa, ruwan sama. Ruwan sama akwai alkhairi na rayuwa da shi, tabbatar rayuwa da ruwa ce, tabbatar rayuwar zukata da Alƙur'ani ne. To su sai suka zaɓi wannan tsawar da wannan walƙiyar da duhu, shi kawai suke gani a game da Alƙur'ani mai girma, amma ba sa kallon abin da Alƙur'ani ya ƙunsa na rayuwar zukatansu da kuma samun rabon duniya da lahira. To shine sai Allah ya ci gaba da bayani ya ce yakadu albarqu yakhtafu absarahum, saura ƙiris albarqu, walƙiya, yakhtafu absarahum, ta fincike musu idanuwansu da ganinsu. Kullama adaa lahum, duk lokacin da walƙiyar ta haska musu, mashaufihi, sai su riƙa tafiya a cikin wannan ruwan. Wa idza azlama alaihim, idan kuma aka ɗauke wannan hasken na walƙiya, ƙamu, sai su miƙe suna faganniya. Walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim, to da ya tafi yadda jinsu, wa absarihim, da ganinsu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, domin Allah maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai. Wannan ci gaba ne da bayani a game da waccan ayar da aka buga misalin halin munafukai da ruwan sama wanda yake kunshe da duhu, yake kunshe da tsawa, yake kunshe da walƙiya. Alƙur'ani a cikinsa akwai tsawatarwa a game da ka a aikata kaza, wanda ya aikata kaza kuma ga sakamakon shi a lahira, za a masa azaba. Allah ya tanadan masa azaba mai raɗaɗi a cikin wutar jahannama. To munafikai ba sa kallon alkhairin da ke cikin Alƙur'ani, sai wannan bayanin da ake na azaba sai ya jawo musu, sai suka kauce ma Alƙur'ani. Abinda ake ce ma alkhatfu da Allah ya ce ya kadul baqu yakhtafu absarahum, malaman Larabci suka ce ana cewa yakhtafu Ana cewa yakhtifu ay mata'un kasra, sannan ya halasta a mata fatha, yakhtafu, yakhtifu. Amma kusan duk alqurra'u sab'a, wato makaranta alqur'anin nan guda bakwai, sun karanta ne da fatha ga ta'un, wato yakhtafu ba yakhtifu ba. Amma a cikin qurra'u waɗanda ba a ɗaukar karatunsu a matsayin karatu mutawatiri, to an samu waɗanda suka karanta da kasra, wato yakhtifu. Abin da ake ce ma al-khatfu shine al-akhdhu bi sur'a, a fizge wani abu da ƙarfi, shine ake ce masa al-khatfu. Shi yasa ake ce ma tsuntsaye irin su shaho, irin su shirwa, irin su mikiya, irin su dagi, waɗanda suka kasance suna fizgan nama in sun samu, sai ake ce musu al-khuttaf, at-tayrul khuttaf. Shi yasa wannan harkar ta sace mutane ake ce mata al-ikhtitaf, saboda fizgan mutum ake a ɗauke shi ko? To kaga al-ikhtitaf kenan. Eh, Allah madaukakin sarki yana faɗi a game da ni'imar da ya ma Qurayshawa, ya ce wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Yutakhaffafu an-nas, ana fuffincike mutane, ana ɗauke su min hawlihim, a gefen garuruwan Makka. Eh, to kaga shine al-khatfu. To nan Allah ya ce yakadu al-barqu yakhtafu absarahum. Saura kiris wannan walƙiyar da take wulƙitawa, take haskawa da ƙarfi a cikin ruwan sama, ta fincike idanuwansu. Wato duk lokacin da aka saukar da aya wacce take bayani akan azaba mai raɗaɗi ga waɗanda suka aikata mummunan aiki, wanda munafukai sun sani suna cikin waɗanda suke aikata munanan ayyuka, to sai su ji kaman za a ƙwace musu ganinsu ne, kaman za a ƙwace musu idanuwansu ne, kaman za a fincike musu idanuwansu. To shine misalin. Al-Imam tabari ya ce, arada bidhalika annahum kullama adaa lahum al-iman. Allah yana nufin wannan misalin da yake buga mana, munafukai duk lokacin da imani ya haskaka musu, wa ida'atuhu lahum, haskakawar da imani yake ma munafukai, an yaro fihi ma yu'jibuhum fi ajili duniyahum. Shine in aka saukar da wani abu na Alƙur'ani, sai suka ji bayani mai daɗi wanda ya dace da san ransu, abin da suke so na duniyarsu. Minan nusrati ala al'ada, kaman ayi bayanin cewa an ci nasara akan abokanan gaba, su kuma dama sun yi rimi-rimi sun shiga cikin yaƙin da aka je. To in aka ana bayanin cewa an ci nasara, to wannan shine daɗin da suke ji. Wa isabatil ghanaimi fil maghazi, sannan kuma da jin daɗin da suke yin aka je yaƙi aka samo ganimomi, sun san cewa za a raba da su, domin suna da hukuncin musulmai a zahiri. Saboda kan an je ganima ko an je yaƙi kuma aka ci nasara aka samo ganima, to har da su za a raba. To shine kullama adaa lahum mashrufi, idan suka ga wani daɗi to sai su yi tafiya. Shine daidai kamar yadda in aka haska a cikin walƙiya, walƙiya ta ɗan haska ba mai ƙarfi ba, to sai su ji daɗi, sai su ga haske in suna cikin ɗakunansu. To misalinsa shine idan suka ji an saukar da wata aya ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayani a sunnarsa na wani abu mai daɗi wanda ya dace da san ransu, to shine mashaufihi, sai su yi tafiya, sai su ce ai muna tare da ku. Shine misalin an je yaƙi an samo ganima an ci nasara, sai su ce ai duk da mu aka yi komai. Wa kasratil futuh, da kuma yadda Allah yake ta buɗe ma manzon Allah sallama garuruwa suna dawowa a ƙarƙashin daular musulunci. Wa manafi'iha, da kuma amfaninnukan da ake samu a cikin waɗannan yaƙoƙan da kuma ganimomin da ake samu. Wasara'i fil amwal, sannan kuma idan suka ji ana bayani a game da cewa Allah subhanahu wata'ala zai sa a samu dukiya da yawa. Wassalamati fil abdani wal ahli wal aulad, sannan kuma suka ga sun zauna lafiya lau, ba abin da ya samu jikinsu, ba abin da ya sami iyalansu na cutarwa, babu abin da ya shafi 'ya'yansu. Fadhalika ida'atuhu lahum, to wannan shine haskakawar da Allah yake nufi a nan, sai ya sa shi a matsayin misali. Li'annahum innama yuzhiruna bi alsinatihim ma yuzhirunahu min al-iqrar ibtigha'a dhalika, domin ai suna bayyana abin da suke bayyanawa ne da harsunansu domin tabbatar da cewa su masu imani ne. In wani abu na amfani ya zo ga mummunai masu imani, su ma sai su shiga ciki, sai a raba da su.
Wa mudafa'atan an anfusihim wa amwalihim wa ahlihim wa dhararihim. Sannan kuma suna cewa sun imani da baka ne da harsunansu saboda su tsare kawunansu, su tsare dukiyoyinsu, su tsare iyalansu, sannan su tsare zurriyarsu, ‘ya'yansu, sai su ce sun yi imani. To shine kullama adaa lahum mashaw fihi. Idan suka ga wani abu na daidai wanda ya musu daɗi a cikin musulunci, sai su tafi tare da musulmai, sai su ce muna tare. Shine Malam At-Tabari rahmatullahi alaihi ya ce wahum kama wasafahum Allah jalla thana'uhu bi qawlihi. Misalin munafikai kaman yadda Allah a wani wajen ya siffanta su ne ai. Yace wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi fa in asabahu khayrun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man ya'budu Allah ala harfin, akwai wanda yake bauta ma Allah amma ta gefe. Bautar Allah kala biyu ce: akwai ibadatuhu bis sabr, akwai ibadatuhu bis shukr. Akwai bautar Allah Maɗaukakin sarki ta ka jure da daɗi ba daɗi. Akwai bautarsa ta idan daɗi ya sauka ka gode masa. Waɗannan ababen guda biyu, da as-sabru da ash-shukr, Sayyiduna Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda al-Imam Ibn Abi Dunya ya ruwaito a cikin littafinsa As-Sabr, ya ce su ne janahal iman, su ne fuka-fukan imani. Lil imani janahan, ko a wata riwaya ya ce al-imanu nisfani, nisfun sabrun wa nisfun shukurun. Shi imani ya kasu gida biyu: akwai imani ta ɓangaren juriya da daɗi ba daɗi, wahalhalu na ibada, nauyayen abubuwa da aka ɗora ma mutum, zuciyar shi da ransa suna son abu, amma shari'a ta ce ba a so, kakka yi, ya jure, ya haƙurce, ya haƙura, ya fasa yin wannan abun. Kaga sabrun ne. Ibada zuciyarsa ba ta son yi, sai shari'a sai ta ce masa yayi wannan ibada, ya jure ya yi. Jarabawa ta sauka a gare shi mara daɗi, ta rashi, ta rashin lafiya, ta rashin dukiya, ta cutarwa da magabtansa za su masa, ya jure. To kaga wannan bauta ce. Sannan na biyu, bauta nau'i na biyu ita ce ashukur. In aka ba mutum daɗi ya gode, ya gode ma Allah. To su munafikai su ne man ya'budullaha ala harf. In an ce harfu shay'i tarfuhu kenan. Wali kulli shay'in tarfan, komai yana da ɓangare biyu ne ai. To ɓangare na farko shine juriya. Munafikai ba su zaɓi wannan ba, ba su da juriya, ba su san juriya a cikin ƙamus na bautar Allah ba. Abinda suka sani shine daɗi. Alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakun ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min al mu'minin. Sayaqulu laka al mukhallafuna idha inqalabtum ila ahlikum dharuna nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Kullum munafikai in suka ga an je an yo ganima an samo daɗi, sai su ce tare suke. Eh, alam nakum ma'akum, ai tare muke da ku. Amma wa in kana lil kafirina nasibun, idan kafirai ko yau aka ba rabo, dama wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Eh, ba a kwana a gado ɗaya kullum, ba a kwana a gado kullum. Wata rana za a kwana a gado, wata rana kuma a ƙasa za a kwana. To shi kenan. To shine sai Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, a cikin mutane akwai wanda yake bauta ma Allah amma ta gefe, ya zaɓi gefe ɗaya, ya bar gefe ɗaya. Fa in asabahu khayrun itma'anna bihi, idan alheri ya same shi sai daɗi, ya ta munna yana farin ciki. Amma wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi, amma idan wata fitina jarabawa ta same shi, wani abu na rashin jin daɗi, to inqalaba ala wajhihi, sai kaga ya juyar da fuskar shi. Allah ce khasirar duniya wal akhirah, wannan ya taɓe a duniya, ya taɓe a lahira. Zalika huwal khusranul mubin, wannan ita ce taɓewa mabayyaniya. To haka munafikai suke. Idan daɗi ya zo, kullama adaa lahum mashaw fihi, idan suka ga haske akwai daɗi tare da mummunai, mashaw fi, sai su tafiya, Su tafi tare da mummunai, duk abin da ake sai su tafi tare, sun ga daɗi kenan. Amma wa idza azlama alaihim, ay wa in asaba almu'minina sharrun, idan wani sharri ya samu mummunai, to me suke yi? Qamu, sai su miƙe su tafi su ɓoye kar su shiga cikin masu imani. To mai bauta ma Allah da irin wannan yanayin, Allah ya ce zalika huwal khusranul mubin. Wannan taɓewa ce, ka ce kai sai daɗi ya zo sannan za ka bi Allah, amma a inda ya zama jarabawa ce, to shikenan sai ya zama ba za ka bi Allah ba. Akwai ƙauli da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi mutanen Madina, yana cewa innakum lataqilluna inda at-tama'i wa tukthiruna inda al-faza'i. Kaga yabo ne, yace kai mutanen Madina kun ji daɗi, innakum lataqilluna inda at-tama'i, idan wajen kwaɗayi ya zo, wajen da za a ji daɗi ba a ganin ku, wato ku ba 'yan daɗi ba ne. Amma wa tukthiruna inda al-faza', amma idan abin tashin hankali ne da za a kawo kariya ga imani da musulmai da garin musulmai, to sai a ganku kun yawa. Kaga su yaban su kenan. To wannan yaban shi zaka juya su kuma munafikai, innakum latukthiruna inda at-tama'i wa taqilluna inda al-faza. Munafikai su kuma idan daɗi ya zo sai ka gansu yama yama kamar kudaje, amma idan abu ne na tashin hankali ya zo inda ake neman su sadaukar da rayuwarsu, to ya ƙillu, sai ka ga ba su da yawa, sai su ɓoye, ba za su zo ba ma kwata-kwata, su gudu. In ka so a wajen ya ƙilluna sai ka gudu ka cire, sai ka ce wa yafirruna inda alfaza. Idan aka ce waje ne na tsoro, ana son a sadaukar da kai, a ba da rai, a ba addini kariya, to ya firru, sai su gudu. To shine ma'anar kullama adaa lahum mashaw fihi, duk lokacin da wannan walƙiyar ta haska musu. Walƙiya anan ana nufin wani daɗi daga Allah. Mashaw fihi, sai su riƙa tafiya a cikin wannan hasken walƙiyar. Hasken walƙiyar shine alkhairin da ya samu masu imani. Wa idza azlama alaihim, azlama nan idan yayi duhu, idan walƙiyar ta ɗauke suka ga duhu, duhu nan ana nufin sharrora da bala'o'i da jarabawa da ke samun masu imani. Qamu ai farru, sai su tashi sai su gudu, ba za su shiga wahala ba, su duk inda wahala take ba za su. To wannan mummunar ɗabi'a ce wadda ko abokantaka kake yi da wani, to abokin gaske shine abokin da yake tsayawa tare da kai inda shada'id. Abokin da na gaske shine abokinka wanda ko da yaushe da daɗi ba daɗi, to shine na gaske. Amma abokin daɗi, sadiqu ladza ko sadiqu manfa'a, to wannan ba abokin gaske bane. Sadiqu ladza idan ya ga wani daɗi tare da kai sai ya ce ai tare kuke, irin na yara. An yi ranar sunan gidansu akwai alibidi, to ranar kowa sai ka ga yama yama ana tare da shi. Duk inda ya bi sai ka ga yara na bin shi, ‘yan uwan shi, shi kuma ya ta koransu. Yau ya zama sarki saboda akwai suna a gidansu, za a dafa shinkafa, akwai alibidi. Ko da ke yaran yanzu ma da yawa ba su san alibidi ba. To kaga shine wannan. Amma idan wani abu na damuwa ya zo sai a gudu. To wannan ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'o'in munafikai. Ga nan Allah subhanahu wata'ala yana faɗi. Kaga shine wannan itma'anna bihi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirati dhalika huwa al-khusran al-mubin. Wannan tabewa ce mabayyaniya, a ce kai sai inda daɗi yake sannan kake, amma inda za a ba da kai a yi abin da ya cancanta a yi, to sai mutum ya riƙa guduwa. Wannan mummunar ɗabi'a ce. Musulmi abin da ake buƙatar sa ko da yaushe ya zama yana bauta ma Allah da gaske. Shi yasa za mu ga ayar gaba tana fassara wannan, da Allah zai kira duka mutane ya ce su bauta ma Allah da gaske, ba su riƙa zaɓa ba. To shine al-Imam tabari rahmatullahi alaihi yake cewa wa kullama lam yaraw fil islam ma yu'jibuhum fi dunyahum. Munafikai ɗabi'arsu duk lokacin da ba su ga a cikin musulunci, rayuwar musulunci abin da ya burge rayuwarsu ba, inda ibtila illahi mu'mini ibadihi bid-dharra'i, a lokacin da Allah ya jarrabi mummunai cikin bayinsa da jarabawa ta damuwa, wa tamhisihi iyahum, kuma.
Kuma da yadda Allah yake so ya tantance su, domin ƙa'ida Allah ita ce akwai tantancewa. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale mummunai haka nan ba, kowa ya ce yayi imani, a'a, sai an yi girgiza, sai an girgiza a ga waye ɗan ice na gaske wanda ba zai faɗo ba, sannan waye ɗan ice makale, ɗan makale ne shi da an ɗan girgiza bishiya sai kawai ya faɗo ƙasa. Haka Allah ta'ala yake lokaci bayan lokaci. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane suna tsammanin su ce sun yi imani sai a ƙyale su ba za a jarrabe su ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Haƙiƙa Allah ya jarrabi waɗanda suke kafin su, domin Allah madaukakin sarki ya nuna ma mutane suwaye suka yi imani da shi da gaskiya, suwaye kuma maƙaryata a baki kawai suka ce sun yi imani. Wannan ita ce ƙa'ida. To munafukai wannan jarabawar ba sa santa, sun fi son kullum ai ta daɗi, ai ta daɗi. Shi kuma mumuni ba yadda za a yi Allah maɗaukakin sarki ya ƙyale shi ba jarabawa. In Allah maɗaukakin sarki zai ƙyale wani ya zama cikin daɗi, to manzansa ne sallallahu alaihi wasallam, amma ba haka ba ne. Ka gani? Su ko manzo Allah sallama ai da shi da sahabbansa jarabawa ba wadda ba su gani ba. Ba jarabawa wadda ba a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da shi da sahabbansa domin tabbatar da imaninsu cewa na gaskiya ne. Ba wanda zai juya a cikin su. To in an jarabawa ta zo bishada'id wal bala, aka sa mummune suka shiga cikin tsanani. Akwai lokacin da Allah madaukakin sarki yake jarabawa ta sai kun ga nasara ga ku gata, sai kuma sai a janye nasara domin a gaya za ku yi, kamar yadda aka yi a Uhudu, yaƙi babba da aka yi na biyu shekara ta 3 bayan hijira, sai da musulmai suka ga nasara raɓa-raɓa ga ta nan ɓalo-ɓalo, suna ganin sun ci nasara, sai kuma kawai aka juya. Wannan juyawar sai da ta jawo har annabi sama bai tsira ba, sai da aka ɓalla masa haƙori, takalminsa irin sauciki ɗin nan ya cika da jini, sai da aka yaɗa ma cewa an kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ba yadda za a yi. To su ko munafukai za su iya wannan, tunda imanin su dama bai kai zuci ba, imanin harshe ne. Allah ya tsare mu. Abin in suka ga min ikhfaqihim fi maghzahum, idan suka ga mummunai sun samu rashin nasara a yaƙi, wa idalati aduwwihim minhum, sannan Allah ya juya abokanan gaban mummunai suka ci nasara a kansu a ƙarƙashin ka'idar wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kwanakin Allah yana juya su ne a tsakanin mutane. Idan aka ce za a bar kafarai kullum su kaɗai suke jin daɗi, to wasu masu raunin imani sai su ce a ashe yin musulunci bala'i ne. Idan aka ce kafirai kawai ke jin daɗi a duniya, musulmai ba sa jin daɗi ko da yaushe, in aka je yaƙi sai a kwaɓa musulmai. Idan Allah zai raba alherin duniya kawai sai ya ba kafirai, ba zai ba masu imani ba. To masu rauni a cikin mummunai sai su riƙa cewa to ashe musulunci ma bala'i ne, ba za a yi ba. A to yan jarabawan ma da ake samu wasu sun ce ba za su yi ba, to balle kullum cikin bala'i ake. Sannan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masu imani kullum su ji daɗi, to shantakewa kuma za su yi. Za su shantake. Za su shantake. To shi yasa sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya riƙa jarabawa. Yau daɗi gobe ba daɗi, yau daɗi gobe ba daɗi. Yau ku kuke da nasara, gobe kuma sai a ba abokanan gaban ku nasara. Eh? Kaga ita ce ƙa'ida. To kafirai ba su da wani, ba munafikai ba su da wannan fahimtar. Su fahimtar su kawai a ji daɗi kullum. To in musulmi ya zama yana da wannan tunanin ya shiga uku. Shi kullum daɗi yake son a ci, ba zai yiwu ba. Daɗi kullum to lalata mutum yake yi. Me yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ce ma mutanensa Larabawa yake wa'azi ga Larabawa, yake cewa Laraba kun lalace a zamanin shi. Yace kun yi rauni, kun koma daɗi kuke so. Shine sai ya ce tama'adidu wakhshawshinu. Yace a ku je ku koma ku ira rayuwar ku irin ta Ma'ad, kakan Larabawa. Balarabe mutum ne da aka san shi jarimi, ba a san shi da tsoro ba, ba a san shi da raurawar zuciya ba. Amma ku yanzu kawai daɗi ya zo shikenan, kun zama kawai 'yan kwalisa, kun zama 'yan gayu, ba kwa son shan wahala. Shine cewa shaushinu, ku saba ma kanku da motsa jiki, ku saba da kaushin hali, ana da buƙatar shi, yana da fa'ida wata rana. Amma idan mutum ya zama kawai kullum shi ɗan jin daɗi ne, hannun shi taushi kaman atafa, fata shi te taushi, bai saba da shan rana ba, kullum sai zai sha raɓa. To ranar da za a jarraba shi da wani ɗan abu ɗan kaɗan na wahala, to ranar za ka ga hankalin shi yadda zai ya tashi. To haka daɗi yake shi. To shi yasa kullum ake so yanzu wannan tarbiyyar da ake mana ta azumi, da wani mai talaka wanda yake shan yunwa zai zo ya samu wani mawadaci mai kuɗi wanda kullum cikin daɗi yake ba shi labarin yunwa, ba zai yadda ba. Ko zai yadda? Bai san ta ba, bai san ta ba. To amma sai aka ce to shi ma ya yi tarayya da wannan talakan na wata guda, ya ji abin da talaka yake ji. To yanzu baya buƙatar wani talaka ya masa bayanin mecece yunwa, ya san me ake ce ma yunwa, amma da bai san ta ba, bai san ta ba kwata-kwata. Wani ne sai ya maka yini a wayi gari sai dai ya sha ruwa, ko kuma ya samu wani ɗan abu ya ci wanda ba abin da zai masa a jikinsa, sai dai kawai ɗan ji nauyi a cikin shi kai ya mutu. Shi kuma wancan in ya tashi cin abinci, teburin shi yayi teburin karatun nan namu guda 10, teburin cin abincin shi ga nan tarkeke, ga kujeru nan an zagaya. Duk in zai ci abinci sai an kawo mishi kalan abinci alal aƙalli kala 10, ya ci wancan, ya ci wancan, ya ci wancan. Cin abincin shi dama in ya ce yana cin abinci to kar ka jira shi, in jiran shi ka zo yi saboda daɗewa, to ya ci wancan, ya ci wancan. To don Allah sai aka ce mishi ya bar cin abinci tun asuba, tun lokacin da alfijir yake to har maraice, wani zubin awa 12, wani zubin awanni 13, wani zubin awanni 11. To yanzu yana buƙatar ka bashi labarin me ake ce mai yunwa? Bai buƙata. To haka ɗabi'ar addinin nan take. To munafukai su kuma ba sa wannan, ba za su iya ba. To shine sai Allah maɗaukaki suke cewa law sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah ya ga dama a cikin ikonsa sai ya ƙwace musu jinsu da ganinsu, ko da ba a yi walƙiya ba. Wato da suke toshe kunnensu ba sa son su ji alƙur'ani, to da Allah ya ga dama sai ya ƙwace jinsu ya mai da su su zama kurame. Da Allah ya ga dama sai ya kashe musu idanuwansu su zama makafi, ko da babu walƙiya babu tsawa. Shine al'allamatu as-sa'di rahmat al'allamatu ibn al-Uthaymin yake cewa ai duna an yahdutha al-barq, ba tare da sai walƙiya ta zo ba. In Allah ya ga dama sai ya iya mai da mutum makafi. Nawa suka zama makafi ba tare da walƙiya ba? So daga ko da munafukai sun rufe idonsu ko ba su rufe idonsu ba, da Allah ya ga dama a cikin ikonsa sai ya tafiyar da ganin su ya mai da su su zama makafi. To amma makantar da tafi muni ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya makantar da kai a zuciyarka. Ga idanuwan mutum dara-dara yana gani amma baya ganin gaskiya. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. A ce idan mutum bai makance ba amma zuciyar shi da take cikin kirjinsa ta makance. Wannan sharrin da bala'i ba abin da ya kai shi. Li'anna Allah ala kulli shay'in qadir, domin Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komai. Fa huwa qadirun ala an yadhhaba as-sam'a wal basara biduni asbab. Allah ya ga damar ya ƙwace idan mutum, ya ƙwace jinsa ba tare da wani sababi ba. In Allah ya ga dama kawai mutum yana gani sai ya daina gani. Wallahi in Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama mutum yana ji sai Allah ya ɗauke jinsa. Kuma a je duk asibitin duniyar nan ba za a iya dawo masa da shi ba. Kuma ta faru ga wasu. Wani da zai baka labarin makantarsa zai ce haka nan kawai sai ya ji idonsa ɗib ya ɗauke, shikenan Allah ya ɗauke ganin, shikenan ba zai sake gani ba. Wani kuma kawai ɗum sai a ɗib ya ji an ɗauke masa jinsa.
Duk wannan yana cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki. Fa yuzhibu sam'a biduni sawa'iq, sai Allah ya tafiyar da jin mutum ba tare da tsawa ba. Wal basara biduni barqin, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tafiyar da ganinsa ba tare da an yi walƙiya ba. Saboda ka munafukai su kwantar da hankalinsu, ko da walƙiya ko ba walƙiya Allah zai iya ƙwace idansu, ko da tsawa ko ba tsawa Allah zai iya ƙwace jinsu. Saboda haka su saurari Alƙur'ani, su dawo su tuban ma Allah subhanahu wataala. Allah ya gayyaci munafukai su zama masu imani. Sai Allah ya rufe aya ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Allah madaukakin sarki babu abin da wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fil ardi wala fis sama, babu wani abu da ya isa ya gagari Allah madaukakin sarki a sama ko a ƙasa. Duk abin da Allah ya ga dama shi yake yi, ikonsa ya yalwaci komai. Allah madaukakin sarki qadirun ne, Allah muqtadirun ne, Allah qadirun ne. Duk wannan yana tabbatar da sifar ƙudura ga Allah Maɗaukakin sarki. Abin da ya ga dama shi yake, ba mai sa shi, ba mai hana shi. In yi abu ba wanda ya isa ya tambaye shi ya ce dan me kai, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalu. Allah ba za a tambaye shi a ce dan me kai kaza ba. Malikul muluki idza qadar la tas'alanna anis sabab. Allah shine sarkin sarakuna, in ya yanke hukunci ya kaddara wani abu, kaka tambaye shi ka ce dan me yayi, dan me yayi, baka isa ba, ai kai bawan sani. Al'alamatu Sa'adi rahmatullahi alaihi as-Sa'di ya ce fala yu'jizuhu shay'un, babu abin da yake gagara Allah. Wa min qudrati annahu idza sha'a shay'an fa'alahu min ghairi mumani'in wala mu'arid. Daga cikin ikon Allah, idan Allah madaukakin sarki ya ga damar yi abu, yayi nufin yi wani abu, to ba wanda ya isa ya ce masa kakkai kakkai, ko kuma wani ya gitta mishi ya ce ba za ka yi ba. Mumani' wani ya hana shi, mu'arid wani ya gitto masa ya ce yi mu gani, in ka isa yi mu gani. Allah yana da cikakken iko, cikakken iko. Shine al-Imam al-Qayyim yake siffanta Allah a cikin nuniyarsa yake cewa wa huwa al-qadiru falaysa yu'jizuhu idha ma rama shay'an qattu dhu sultani. Wa huwa al-qadiru, Allah shine mai iko, falaysa yu'jizuhu, baya gajiyar da shi idza ma rama shay'an, in yi nufin ya aikata wani abu, qattu, ko so ɗaya ba wani abu da ya isa ya hana shi. Zu sultani, Allah shine wanda yake iko, yake da mulki, yake da isa da batsewa, ba wanda ya isa ya hana shi. Kaga wannan ka'ida ce, imani da wannan. Kai bawa kai ne ƙasashe, kana son kai abu amma ba za ka iya ba, ko kana son kai sai wani ya hana ka. Kana da oganka, kai wannan abun kana son kai sai ce kakkai. Kana da baba, kana son kai wani abu sai baban ya ce kakkai. Kana da malaminka, kana son kai wani abu sai ya ce kakkai. Kaga yanzu kai ajizi ne, ka kasa, ba za ka yi ba. Shine al'ajizu, kishi al'qudratu kenan. Wannan sifar Allah ce, kuma daga cikin sunayen Allah akwai alqadir, akwai alqadir, akwai almuqtadir, wanda yake da iko. Daga cikin ikonsa shine wanda ya tsara komai yadda zai gudana tun kafin ya halicci duniya da sama da ƙasa da shekaru 50,000. Allah ya riga ya ƙaddara cewa za mu yi wannan tafsirin yau. Allah ya ƙaddara cewa mai jan baki zai ja baki. Allah ya ƙaddara mahalarta za su zo. Kowa an rubuta cewa gashi wajen da za ka zauna ma Allah ya riga ya rubuta. Duk wannan yana cikin ikon Allah da isassa. Sannan bayan haka, lokacin da ya halicce ka a cikin cikinka, kai 40 a cikin cikin mahaifiyarka, kai 43, sai da aka zo aka sake tabbatar da wannan ikon Allah bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun, sai da aka rubuta. Sannan duk shekara sai Allah subhanahu wata'ala ya sake tantance abin da za ka yi a shekarar nan. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina. Inna anzalnahu fi lailatul qadri وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي Hatta matla'il fajr. Shekara, daren da ake ce masa Lailatul Qadr, to Allah yana rarraba abubuwa, a sake rarrabe su, ababen da za su faru a shekara. Sannan kullum Allah madaukakin sarki yana tsara ma mutum abin da zai faru da shi a yininsa. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Allah madaukakin sarki kowace rana a cikin aiki yake, yana tsara ma bawa ga abin da zai yi. Bawa shi kawai yufakkir ne, wallahu yudabbir wa yuqaddir. Bawa aikinsa ya tunani, zan yi kaza gobe, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, har mutum ya zama yana da planner. To duk ka gama planning ɗinka, ka tsara planner taka duk komai, to ka tabbatar da ba za ta tabbata ba sai idan Allah ya ga dama a cikin ikonsa. Idan Allah bai ga dama ba, sai ka gama shirya komai tsaf, sai Allah madaukakin sarki ya nuna maka cewa wannan abun bai cikin tsarinsa, saboda ka ba zai afku a gare ka ba. Kuma duk abin da ake na shiri kayi, duk sharaɗin ka ci kayi, sharaɗin ka ci nasara kayi, amma Allah bai yadda za ka yi ba, baya cikin abin da Allah ya kaddara maka a cikin ikonsa zai faru da kai, shikenan sai ga abin bai faru ba. Idan kariya kake ba kanka, duk ka ɗauki matakai na kariya, sai Allah subhanahu ta'ala ya nuna maka cewa a cikin ikonsa sai wannan abin ya faru da kai. Saboda ka duk ka gama dabarunka. Shine hadisi yake cewa la yughni hadar min qadar. Hadisi ne sahihi. La yughni hadar min qadar. Kaffa kaffa da shirye-shirye da tsare-tsare da bin abubuwa daki-daki, idan Allah ya kaddara sai kaddararsa ta afku akan abu, to ba wannan shirye-shiryen ba za su tsina na komai ba. Kaddara za ta zo ta bige su, ikon Allah zai zo ya afku. To wannan yana cin abin da Allah ya gama da ɗan adam, kuma kowane ɗan adam. To kun ga shine ma'anar inna Allah ala kulli shay'in qadir. Daga cikin ikon Allah, Allah ya tafiyar da ganin munafukai, ya tafiyar da jin su ko da ba walƙiya. Allah ya ga dama yayi haka. Wannan aya mai albarka tana da fa'idoji da yawa. Daga ciki, annal ma'a alaihi madarul haya. Lalle ruwa daga gare shi rayuwa take. Kamar yadda aka faɗa mana a jiya cewa an kira ruwa da alhaya saboda alaƙarsa da alhayatu. Alhayatu rayuwa, alhaya ruwa. Hatta a Hausa in ka tsaya ka kalla za ka ga suna da alaƙa. Rayuwa, ruwa. Kaga a yanayin yadda ake tsago kalmomin biyu, to akwai alaƙa a tsakaninsu. To wannan kenan. Faminhu kullu shay, daga ruwa Allah ya samar da komai. Domin faɗin Allah ta'ala a cikin suratul anbiya'i da ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Al-imam Ibn al-Jawzi a cikin littafinsa Zadul Masir, tafsirinsa Zadul Masir, ya ce akwai fassarori guda biyu. Fassara ta farko, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, ana nufin kowane abu daga ruwa Allah ya halicce shi, in dai mai rai ne shi. Kowane abu to a cikin halittarsa da ruwa aka halicce shi. Fassarar farko kenan. Fassara ta biyu, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kowane abu mun sa shi ruwa ya zama shine sababin rayuwarsa. Ai ja'alna sababa hayati kulli hayyin alma'a. Mun sanya ruwa ya zama sababin rayuwar kowane abu mai rai. Kowane abu mai rai da kake gani to yana buƙatar ruwa. In ba ruwa to zai iya halaka, za a rasa shi, shi wannan abu. Shi yasa al-Imam al-Jawzi ya ce a cikin magabata an samu wanda ya karanta da cewa waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayya, ba kulla shay'in hayyin ba, kulla shay'in hayya. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayya, mun sanya kowane abu ya rayu da ruwa. Kaga waɗannan fassarorin guda biyu suna da ƙarfi, malaman tafsiri sun ambace su kamar yadda al-Imam Ibn al-Jawzi ya kawo. To kaga a cikin wannan ayar Allah ya ce aw kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Nan ana so a nuna mana muhimmancin ruwa, shi yasa sai aka kamanta Alqur'ani da shi. Kamar yadda zukata ba su rayuwa sai da Alqur'ani, wahayin Allah, to haka ma rayuwar mutane ba za ta yiwu ba sai da ruwa. Kamar yadda rayuwar mutane ba za ta yiwu ba sai da ruwa, to haka zukatansu kuma ba zai yiwu su rayu ba idan babu Alƙur'ani mai tsarki. Wannan abu na farko kenan.
Abu na biyu shine anna kulla shay'in nafi'in la yakhlu min darar ko min dhurri. Duk wani abu da ka gani mai amfani, to da wuya ka kuma babu abu mai cutarwa a cikinsa. Kaga ruwan sama abu ne mai amfani, amma kuma duk lokacin da zai zo, sai ya zo da me? Sai ya zo da walƙiya, sai ya zo da tsawa. To mai hankali, abin da ake buƙata shine ya zama yana da me? Ya zama yana da muwazana da muƙarana, domin ya samu me? Domin ya samu ghalaba. Idan abu ya zo maka, to ka tsaya ka duba amfanin shi, ka duba kuma cutarwarsa, wanne ya fi? Idan amfanin shi ya fi yawa, to shi za ka rinjayar. Idan cutarwarsa ta fi yawa, to nan za ka wurgar da wannan abin. Domin cutarwa, kaga ka'idar da Allah ya ba mu kenan, wa yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, amma wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Musulmai suna tambaye ka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam a game da giya da caca, me hukuncin su? Domin a jahiliya kafin zuwa musulunci ana yin su, gidan kowa akwai. Yadda ka ga in an yi buɗe bakin nan zaka je ka samu ababen sha na halal masu zaƙi a gidaje, to haka ma idan aka Larabawa suke ɗaukar giya da nau'ukanta da kalolinta, haka caca, suna caca. To shine sai Allah madaukakin sarki sai ya ba da ka'ida ya ce qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Ka ce a cikin giya da caca akwai cutar, akwai zunubi. Ismun kabirun, akwai zunubi babba, amma wa manafi'u linnas, amma akwai wasu amfaninnika ga mutane. Daga cikin amfanin giya, idan mutum yana jin haushin wani zai sha sai ya zazzage shi ya more. Kaga amfani ne. Daga cikin amfanin giya, wani na saida ta ya samu kuɗi. Daga cikin amfanin giya, idan wani ya sha a lokacin Larabawa, to kawai kyauta zai ta yi da kuɗi. Kawai. Idan Balarabe ya sha giya, to duk abin da ya mallaka sai ya ƙare. Haka suke. Sannan daga cikin amfanin giya, tana sa su in sun shiga damuwa sai su sha, sai su manta da komai, sai komai ya zama musu normal. Ba za su iya tantance tsakanin mamarsu da matarsu ba. Yi mana. Ba za su iya bambance tsakanin matarsu da 'yarsu ba. Ba za su iya bambanta tsakanin wansu da ƙaninsu ba. Kaga da amfanin su ne. Wannan almanafi'u shakhsiyya, amfaninnika ne na mutum shi akan kansa. To amma Allah ya riga ya ce ismun fihi ma ismun kabir. Haka caca a cikin ta akwai. Wata rana idan mutum ya je cacar ta juya, a yayi sa'a sai ya kwashe ya zama mai dukiyar rana ɗaya. Amfani ne. Sannan daga cikin amfanin caca a wajen Larabawa a lokacin, idan mutum ya cacar ya sama ya sama, to duk mahalarta wajen, tun daga kan kartagi shugaban caca har zuwa 'yan kallo da masu tafi, to duk zai rarraba musu ne. Kaga manafi'u linnas ne. To amma an ce fihi ma ismun kabir, a ciki akwai zunubi babba. To wannan ka'ida ce Allah yake ba mu a rayuwa. Duk abin da za mu yi, mu auna, mu ga wannan abin yana da amfani, yana da cutarwa, me ya fi rinjaye? Me ya fi rinjaye? Al-Imam Shatibi a cikin littafinsa Al-Muwafaqat fi Usul Shari'a ya ce babu wani amfani na duniya face akwai wata ɓanna a cikinsa. Duk wani abu da zaka samu na amfani a duniya, to wannan amfanin kuma an cakuɗa shi da me? An cakuɗa shi da damuwa, an cakuɗa shi da wani abu wanda kai ba ka so, ko abin zai iya cutar da kai. Me yasa suke da abin magani wannan in ka sha yana da side effect? Magani ya warkar da kai amma kuma yana da matsala. Wani ciwo kake fama da shi, sai a baka magani ka sha, sai ka warke, amma kuma zai haifar maka da wata matsala. In ka sha chloroquine, malaria ta tafi, sai kuma ka zo kai jinyan me? Kai jinya ƙaiƙayi. Wani koda ya sha Phenergan wadda ke kashe a ƙaiƙayin, to ba abin da zai, kamar ma ya ƙara ma barna dawaki ne. Kaga magani yana kau da ciwo amma kuma yana da matsala. Sannan kuma da mutum zai zo haka nan lafiyar shi lau, sai ya ɗauki maganin nan ya sha, to zai je ya cutar da ƙodar, sai ya cutar da hantarsa. Kaga duk wani abu na amfani a duniya. Sannan abinci.
Yanzu ana buɗe baki, mai azumi da yawa yana da haɗama, yana da kwaɗayi. Idan aka zo aka tara mishi abinci kala-kala, ya ci wance, ya ci wancan, sai ɓacin ciki, sai magwas, sai kumburin ciki. In ba a isa abu sai ciki ya murɗe, sai gudawa. Azumin gobe haka zai yi cikin wahala. Me ya ci? Daɗin duniya. Haka ne. Sannan idan ma bai samu ɓacin ciki ba, sai an jarrabe shi, sai ya bayan gida. Ko ba zai bayan gida ba, sai ya yi bawali. Kaga duk da bawali da bayan gida daɗi gare su? Ba su da daɗi. In abu ne na sha'awa na tarawa da iyali, sai wanka. Wanka wani abu ne na daɗi? Sai ka yi wahala, sai an tanaji ruwa, sai an yi kaza, sai ka gugurza jikinka. Kaga duk saboda haka malamai, al-Imam Shatibi ya ce la takhlu maslahatun dunyawiyyatun min mafsada. Babu wani abu na daɗin duniyan nan face akwai wani abu na damuwa a cikinsa. Lahira ce kawai akwai maslaha khalisa, amma duniya babu wata maslaha face akwai cutarwa a cikinta. Duk abin da za ka yi na daɗi a duniya to akwai cutarwa a ciki, akwai damuwa a ciki. Kuma ka kawo mana wanda babu. Ka kawo wani abu da za ka yi shi a duniyan nan na daɗi wanda babu wahala a ciki, babu shan wahala a ciki. Hatta ibadu da kake yi, la takhlu min takalif wa mashaqqatin wa aba, akwai nauyi, akwai wahala a ciki. Sallah da kake yi, duk daɗin sallah a duniya kake yi, akwai nauyi a ciki, akwai wahala a ciki. Shi yasa ba kowa ke iya jurewa ba. Azumi gashi nan muna yi. To kaga wannan shine. To haka Allah madaukakin sarki ya buga mana misali na ruwa. Ruwan sama amfani ne, amma a cikinsa akwai cutarwa. To sai aka ce inda mutum ba munafiki ba ne ya auna. Ya auna, ya ga da amfanin da cutarwar wanne ciki yafi yawa. Ruwan sama da amfanin shi da cutarwar da ke ciki wanne yafi yawa? Amfanin da ke ciki. To sai ka ɗau amfanin, ita kuma cutarwar sai ka aje ta gefe guda. Amma idan abu cutarwarsa ta fi yawa, to a nan sai ka aje shi gefe guda. Wannan shine ka'idar malaman usulul fiqh da suke da ita ta ta'arudul masalih wal mafasidi ba'dha min ba'd. Da ɓanna da gyara su haɗu a waje ɗaya, to sai a kalli wacce ce tafi girma. Wadda tafi girma ita za a rinjayar. Mun gane? Wannan aya ta karantar da mu wannan ka'idar. Al-Imam Shatibi yana da maganganu masu daɗi a game da wannan a cikin littafinsa Al-Muwafaqat, juzi'insa na farko, musamman juzi'insa na farko ya tattauna tattauna mai ban sha'awa a game da wannan ka'idar ta auna abubuwa. Munafikai ba su da wannan ma'aunin. Allah ya nuna mana haka. Na uku, ta'arrudul Qur'anil Karim li ba'd qadaya al-ulumi al-kawniyya. Qur'ani wani zubin yakan bujiro mana da mas'aloli wanda suka shafi kimiyya. Su ne al'ulumul kauniyya. Alƙur'ani ba littafin science ba ne, amma duk wani ilimi mai amfani, har da wanda bai da amfanin ma, sai da Alƙur'ani ya nuni zuwa gare shi. Nune ba a matsayin ya tsaya yana ma tafasil, yana rarrabe maka bayani ba yadda Ababiyo zai ma, ko yadda Galileo zai maka, ko yadda Isaac Newton zai ma. A'a, ba haka ba. Ƙur'ani nune yake, ishara yake maka. Yanzu kaga nan an ɗauke mu an kai mu duniyar ruwa. Aw kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun. Yanzu jiya sai da muka yi bayani akan me albarku da asalinta, me asalin walƙiya, me asalin tsawa, ko? To kaga duk wannan yana ciki. To haka Ƙur'ani yake yi. Ƙur'ani ba zai zo ya ɗauke ya ce bari kawai shikenan kuma ya zo ya ɗauke ka ya mai da kai wani scientist ba, ya mai da kai wani ɗalibin science ba. A'a, amma akwai isharat da talmihat, akwai nune da hannunka mai sanda domin Alƙur'ani ya nuna maka cewa waɗannan ilmoman suna da mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Bai kamata musulmai su zama ba su da ta cewa, ba su da gudunmuwar da suke badawa a cikin waɗannan ilmoman ba. To amma ba kuma a mai da Alƙur'ani ya zama littafin science ba, kamar yadda Tantawi Jauhari rahmatullahi alaihi, wani Bamisri masanin kimiyya yayi. Eh? Tantawi Jauhari haka yayi. Ya rubuta littafinsa Aljawahir. Ba ku kashe ba to ai sai gloves sun mutu. Ba ku da naman jiki, ba ku da yin abubuwa da hanzari wallahi. Kuna kallon matsala za ta afku.
Saboda haka Qur'ani ya yi nuni zuwa wannan. Tantawi Jauhari ya rubuta tafsirinsa, ya sa masa suna Aljawahir fi Tafsir. Har da hotuna akwai a cikin tafsirin, har da hotuna na yadda ka san masu littafan sciences ake yi. In yana magana akan anatomy, human anatomy, haka zaka ga ya kawo ƙwarangwal. In yana magana akan physiology, haka zaka ga ya kawo. In yana magana akan geology, haka zaka ga ya kawo nau'ukan duwatsu da a cikin tafsirin nasa. Shi yasa lokacin da ya rubuta tafsirin nasa, Saudiya aka kawo ma manya-manyan malaman Saudiya, suka ce haza laysa tafsiran, suka ce wannan ba tafsiri ba ne, suka ce ba su yadda a shigar da shi ƙasar Saudi Arabia ba. To amma littafin ba za a ce babu fa'ida a ciki ba, akwai, to amma ya wuce gona da iri. Ya mai da Alƙur'ani littafin science a ciki ma har sai da ya riƙa ma malamai magabata abin nan zungurarsu, yana cewa tun can da ba su gano me Ƙur'ani ba, sai shi ne ya gano. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ƙur'ani yana nuni zuwa ga ilmoma na kimiyya, amma ba koya maka ilimin kimiyya yake ba, sai dai ya nuna maka mahimmancinsa cewa ka tafi ka je ka koya. Mun gane? Kuma musulmai su zama suna da wakilci a cikin waɗannan ilmoman. Bai kamata a ce ana jujjuya waɗannan ilmoman ba amma ba tare da musulmai ba, saboda waɗannan ilmoman idan suka zama ba hannun musulmai suke ba, to bala'i zai faru, kamar yadda muke gani a yanzu. Kuna ganin abin da ke faruwa, kimiyya ba hannun musulmai take ba, kafirai su suke juya ilimin kimiyya a yau, saboda ka ba su da doka, ba su da ka'ida, ba su da halal, ba su da haram, duk abin da suka ga dama sai su yi. Abubuwa na saɓan Allah su yo mana, su kawo abubuwan da za su lalata mutanenmu su yo musu, saboda ba a hannun musulmai kimiyya take ba da ci gaba da ƙere-ƙere. Amma idan suka zama a hannun musulmai suke, to za a tafiyar da su yadda Allah yake so a ƙarƙashin tsoron Allah da nuna ma mutane imani da Allah, kuma da nuna musu cewa a cikin wannan kimiyyar tabbas akwai nuna zuwa ga akwai Allah Maɗaukakin sarki. Domin duk wani abu da ka samar a physics ko a biology ko a chemistry ko kuma wani abu mai kama da waɗannan na ilmoman, to yana nuna maka cewa akwai wanda fa ya samar da su, ba kai ba ne kai. To wannan yana da kyau mu gane. Daga cikin fa'idojin wannan ayar, annal Qur'an al-Karim bihi hayatul qulub, Alqur'ani da shi zukata suke rayuwa ƙwarai. Fala hayata lil qalbi idza khala minhu nurul wahyi, ba rayuwa ga zuciya idan ta zama babu wahayi a cikinta. Duk zuciyar da ta kasance babu wahayi a ciki, to wannan zuciyar matattar zuciya ce. Allah shi kyauta. Sannan fa'ida ta biyar, anna tabi'atul insani alfiraru min kulli ma yuhlikuhu idza kana yaqilu. Ayat ta nuna mana dan adam duk abin da zai cutar da shi guje mai yake yi, amma fa yana da hankali. Mara hankali yana kallon abu zai cutar da shi sai ya je ya afka masa. Fa'ida ta shida, isbatu mashi'atillahi ta'ala. Wannan ayat ta tabbatar mana Allah na da iko. Walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim. A ciki kuma akwai tabbatar da ƙudura Allah. Allah yana da iko. Allah yana da ganin dama, shine mashi'a. Abin da ya ga dama shi yake yi. Kishiyar almashi'a ita ce me? Ita ce ikrah, matsi, a matsa maka abu a ce dole sai kayi. Allah ba a masa haka. Kishiyar ƙudura ajaz, gazawa. Allah yana da iko, duk abin da ya ga dama yi sai yayi. Sannan fa'ida ta bakwai, ihatatu ilmi Allah ta'ala li kulli shay. Ilimin Allah ya kewaye komai, ayoyin sun karantar da mu. Wallahu muhitun bil kafirin, ilimin Allah ya kewaye komai. Ta takwas, annal munafiqina kuffaru. Ayat ta ayoyin sun tabbatar mana da cewa lallai munafikai kafirai ne. Wallahu muhitun bil kafirin. An yi bayani kan munafikai, aka rufe ayar farko sai aka ce wallahu muhitun bil kafirin, kamar yadda muka faɗi jiya, ba a ce wallahu muhitun bil munafiqin ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Akwai sauran fa'idoji guda uku da suke ƙarƙashin ayar, in Allah kai mu gobe za mu ƙarasa su da izinin Allah, sannan sai mu shiga aya ta gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka a cikin rayuwar mu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.